2022 muna roƙon Allah ya gafarta mana su, manya da ƙanana, ya sa muna albarka ga wannan 2023 da ta shigo. Yadda mun ga ƙarshen 2022 lafiya, Allah shi nuna mana ƙarshen ita ma 2023 lafiya. Shekara ce wanda a ɗauke da rikitan siyasa. Rikitan siyasa kuma sai dai wanda Allah ya tsare. Baka san hawa ba, baka san sauka ba, wani ke jawowa ta shafe ka. Wani lokuta ma ba sai wani ya jawo ba, dama wani na da haushinka. To sai ya laɓa ga cin mutuncin siyasa, kai ma sai ya ci mutuncinka. Ko kuma a laɓa dama akwai tsohuwar ƙiyayya, sai a ce a je a kashe wani, ko a je a ƙona mishi gida, ko a ƙona mai mota, ko a ƙona mai shago. Duk ba haka suke yi ba. To muna roƙon Allah, duk wani mai makirci, Allah ka kame hannunsa ga ƙulla makirci. In ma ya ƙulla, Allah ya tsaye da makircin nan nashi bisa ga ƙwallowar kansa. Allah ya kare al'ummar manzon Allah. Zaɓuɓɓukan da ke tafi muna tawassuli da sunayenka kyawawa, ya Allah, ka zaɓa mana mutanen kirki waɗanda zaɓensu zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummarmu, daga ƙasarmu, daga addininmu, don rahamarka. To muna nan cikin karatun littafinmu mai albarka, littafin at-targhib wa tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta, muna cikin kitabul buyu'i na littafin. To mun faro jiya, mun faro babi mai tsoratarwa dangane da cin riba. Ko? Tsoratarwa game da cin riba. Mun yi hadisai guda shidda, babu wanda ke da sauƙi cikinsu game da riba. Kun ji na karanta ayoyin Ƙur'ani, sannan ga hadisai. To jiya mun tsaya hadisan Awun ɗan Abi Juhaifa. Ko? Yau da yarda Allah za mu tashi hadisan Abdullahi ɗan Mas'ud, duk da ya game da tsoratarwa dangane da cin riba. Ya ce wa an Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu qal akilur riba wa mukiluhu wa shahidahu wa katibahu idza alimu bihi wal washima wal mustawshimatu lil husni walawi sadaqa wal murtaddu a arabiyan ba'da al hijra mal'ununa ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihayhima. Wa zada fi akhirih yawm al-qiyamah. Ali suka zaman ka ƙyale su. Qala al-hafiz rawahu kulluhum an al-Harith wa huwa al-A'war an Ibn Mas'ud illa Ibn Khuzaimah fa innahu rawahu an Masruqin an Abdullah ibn Mas'ud. To ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da cin riba. Yace an karɓi wannan hadisin ne shi kuma daga Abdullahi dan Mas'udu, yarda Allah tabbata gare shi. Dan Mas'udu ya ce akilur riba, mai cin riba, wa mukiluhu, da mai bayar da shi a ci. Mai ci shine wanda ake ba ya ci. Ga harkar riba kullun za ku ga ana maganar ci, akilur riba, akilur riba ko? To ba wai dole sai ka ci da bakinka ba. Duk abin da ka yi da dukiya ta riba ya shigo cikin wa'idin da waɗannan hadisan suke ɗauke da shi. Daɗa abinci ka saye da kuɗin na riba ka ci, ko sutura ka ɗinka ka sanya, ko gida ka gina, ko mota ka saye, duk da wata fuska ta mu'amala wadda ake yi da dukiya, ka yi da kuɗin riba, to wa'idin da ke cikin waɗannan hadisan sun shafe ka. Ba wai dole sai ka kakkace, a to ai wanda ya ci an kace ni ban ci ba, mota ne saye da kuɗin. Ina fatar kun fahimta. Duk abin da ka yi da dukiya in dai ta riba ce, to ta shafi wannan wa'idin ya shafe ka. Dan Mas'ud ya ce akilun riba, mai cin riba, wa mukiluhu, da kuma mai bayar da shi a ci, mai bayarwa a ci, wa shahidahu, Da masu shaida su biyu, mutum biyu masu shaida game da mu'amalar da anka kulla ta riba. Wa katibahu, da marubuta waɗanda ‘yan an kulla sai a kira da Allah zo ku rubuta muna. Idza alimu bihi, in dai su masu shaidar da mai rubutun in suna da masaniya cewa wannan mu'amala akwai riba cikinta. Walwashima, sannan da mace mai yin tsaga, wanzamiya mai yin tsaga. Wal mustawshima, da wanda ake wa tsaga lil husni domin kyawu. Mata suna yin tsaga ga huskokinsu ne domin kyawu, suna ganin halittar da Allah ya musu akwai nakas bata cika ba, sai an tsaga nan an tsaga nan don a kammala. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa ka gani yanzu ba ma tsaga suke, bleaching suke yi. In mace tana baka sai ta shafa mai ko duk dai wani abu da suke shafawa sai ta yi haske, ka ganta ta koma kamar balarabiya, alhali kun baƙar fata ce. Eh? To kaga wannan duk me yake sa bleaching? Renawa ga halittar Allah. Ta rena, tana ganin baƙin nan da Allah ya mata kuskure ne, ba haka ya kamata ta zama, balarabiya ya kamata ta zama. To shi yasa sai a samu mai sai a sha. Me bambancin baƙin mutum da farin mutum? Eh, duk guda ne. Abinda ake fata dai imani. Imani, inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman koren Allah, mafi tsoron Allah ku, ba mafi hasken ku ba. Tunda irin su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Walid ibn al-Mughira, su As ibn Wa'il, waɗannan duk Larabawa ne, jajawar suke kamar kosai. Jajawar, amma me ya amfanin jansu? Jansu ya zan jan banza. Tunda duk wuta sun kai, duk gumaguman wuta ne. Irin Bilal, irin Zaid ibn Haritha, waɗannan duka ba Larabawa ba ne, duk baƙar fata ne. Wace illa bakin su yayi musu tunda suna da imani? Gudansu duk an ka ambata sai kaya mai take ka ce radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Don haka da baƙin Bilal, Bilal baƙin mutum ne ko? Ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da baƙin Bilal da jan Abu Jahali, wane ne yafi? Baƙin Bilal yafi. Don haka ba ja ya ku musulmi, ba ja ake la'akari da shi ba, imani ake la'akari da shi. Ki gode ma Allah haka nan da yayi ki shi ake, inna Allah qad ahsana kulla shay'in khalaqahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk abin da kaga Allah ya halitta, Allah gwani ne, alhakimu ne. Eh? Dan koyo ke yin abu a ce wanga kan ba a samu sa'a ba, ba a yi ta daidai ba. Amma gwani wanda ya iya abu yana kuskure, Allah baya kuskure. Don haka duk yadda kaga Allah ya halicce ka to shi a kyawunka. Shi an ma'anar hadisin manzo Allah ya ce inna Allah qad ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah ya kyautata duk abin da ya halitta. In Allah ya ka da dogon hanci, to dogon hancin na a kyawunka. In Allah ya ka da ɗan hanci ga yanan ɗan guntu haka, ɗan tsere hanci, haka na a kyawunka. In Allah ya ka da dogayen haƙora waɗanda sun fito laɓatta ba su iya rufe su, haka na a kyawunka. Wai su Allah na kuskure? Ba ya kuskure. In yayi ka da babban jiki haka na a kyawunka. In yayi maka ɗan ƙarami, yayi ka ɗan ƙaramin jiki haka da duk yadda ɗan guntu haka, haka na a kyawunka. In yayi ka dogo sangege haka da duk yadda kaga Allah ya, Allah baya kuskure. Don haka kuskure ne babbare ne ga halittar Allah. Mutum ya ɗauko mai ya shafa wai don ya canza fatar jikinsa, yana baƙi ya koma fari. Kuskure ne, renawa ne ga halittar Allah. To shine ya ce walwashima da mai tsaga, wal mustawshima da wanda ake wa tsaga lil husni domin kyawu, don su ƙara kyawu. Walawi sadaqa da wanda ya hana zakka. Wal murtaddu da wanda ya ridda a arabiyan ya koma ba ƙauye ba adal hijrati bayan hijira. Wake yin hijira? Musulmi. To yayi hijira ya bar garin saboda musulunci, ya koma Madina. Daga baya sai ya ridda, ya ga Madina ba musuluncin nan bai yi, sai ya ridda ya koma ƙauyensu. To waɗannan duka mal'ununa ala lisani Muhammadin. Dan Mas'ud ya ce duk waɗannan tsinannu ne ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk manzo Allah ya tsine musu. Subhanallah, mutum nawa kenan? Na farko mai cin riba, manzo Allah ya tsine mishi. Wa mukilahu, mai bayar da riba a ci, shi ma manzo Allah ya tsine mishi.
Wa shahidahu, shaidannun da ake sawa ga mu'amalar da an haƙulla ta riba, su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine musu. Wa katibahu, marubucin wanda an kasa ya rubuta, shi ma manzon Allah ya tsine mai. Amma da masu shaida da masu rubutu, waɗanda duk yana yiwuwa ba a yi musu bayani ba. Sai ya ce idza alimu bihi, in sun san cewa akwai riba cikin mu'amalar nan da aka kira su ba da shaida ko su rubuta. Eh, walwashima, da mai tsaga ita wanzamiyar, wal mustawshima, da wanda ake wa tsaga lil husni, domin kyawu, walawi sadaka, da wanda ya hana sadaka, ya karkatar da sadaka, don lawa bi ma'ana mala, eh, lawa unuqahu, ai mala unuqahu, ya karkatar da waya ne. Walawi sadaka, da wanda ya karkatar da sadaka, karkatar da sadaka ne yana da ma'anar wanda ya hana bayar da, wanda ya ƙi ba da sadaka. Wal murtaddu, da wanda ya ridda a arabiyan ya koma mutumin ƙauye ba adal hijira, bayan yayi hijira, yayi imani, yayi hijira ya te Madina, dan Madina kuma ya sake ridda ya dawo ƙauyen su. Ko to duk waɗannan mutum nawa kenan? Mutum takwas. To duk waɗannan mutane takwas, dan Mas'ud ya ce mal'unu na duk tsinannu ne ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ta harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk manzo Allah ya tsine musu. Allah ya tsare mu daga tsinuwa. Kaga cikin mutanen nan takwas wane ne kan takarda? Akilun riba shine kan takarda. Dama kuma shine mahallin shahidin ko karatunmu. A gani ashe kenan riba ba ta jawo mutum komai illa tsinuwa. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Ya'la, da Imam Abu Ya'la, Ibn Khuzaimah, da Imam Ibn Khuzaimah, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban fi sahihi ma cikin littafansu. Wa zada fi akhiri, shi Imam Ibn Hibbana ya ƙara a ƙarshen hadisin ya ce yawmal qiyamati, waɗannan duka tsinannu ne, za su tashi tsinannu wurin Allah ranar ƙiyama. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya tsare mu daga tsinuwa. Kaga wannan na nuna cin riba dai bala'i ne, yana ana cin tsinuwa. Kamar yadda nace muku, ɗan an kace ci ba wai sai ka ci da baki kawai ba. Sadda duk ka karɓe riba, duk abin da kai yi da ita, ajewa kai yi banki, ko tufafi ka ɗinka kasa, ko mota, duk abin da ko kai yi aure, duk abin da kai da dukiyar riba, to hukuncin ka guda da wanda ya ci. Ina fatar kun fahimta. Ta'ammuli ko guda shari'a bata yadda a yi da dukiyar riba ba. Wanda kuma ya yi, to yana da tsinuwa ta musamman da wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare. Qala al-hafiz, hafizul munziri rahimahullahu ta'ala, marubucin littafin ya ce, rawahu kullum, duk waɗannan malaman da an kace sun rawaito wannan hadisin, Imam Ahmad da Imam Abu Ya'la, Imam Ibn Khuzaima da Imam Ibn Hibban, ba mallamai huɗu ba. To duk waɗannan malaman guda huɗu, rawahu, sun ruwaito wannan hadisin ne anil Harithi wa huwa al-A'war, sun ruwaito shi daga Harith al-A'war an Ibn Mas'ud, shi ya karbo daga dan Mas'ud. Illa Ibn Khuzaima, in bancin Ibn Khuzaima, fa innahu rawahu an Masruqin, shi Ibn Khuzaima shi kan ya ruwaito wannan hadisin ne daga Masruq an Abdullah ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud. Ko dai wace ta dai wannan hadisi hadisi ne sahihul laghairi. Kaga hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Allah ka nisantashe mu daga riba. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala arba'un haqqun 'ala Allah alla yudkhilahumul janna. Subhanallah. Wa la yudhiqahum na'imaha mudminul khamri wa akilur riba wa akilu mali yatim bighairi haqqin wal aqul walidayhi. Rawahu al-Hakim an Ibrahim ibn Khuthaym ibn Irakin wa huwa wahin an abihi an jaddihi an abihi wa qala sahihul isnad. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce annabi shi kuma ya karɓo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce arba'un, mutane huɗu, nau'in mutane huɗu, haqqun Allah, ya haƙe ne ga Allah, Allah ya azama kansa Allah yudkhiluhum aljanna, cewa ba zai shigar da su aljanna ba. Subhanallah.
Wala yudhiqahum na'imaha, ba zai ɗanɗana musu ni'imomi duk rugudumar da Allah ya tanadar ma masoyan cikin aljanna ba da su ba, sai dai su ji ga shalin sha. Subhanallahi, abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Ba zai sa su aljanna ba, zai ɗanɗana musu ni'imomin aljanna ba. Dawa dawa dawa. Na farko, mudminul khamri, madawami ga shan giya. Madawami ga shan giya. Mudminu daga adamana ne, bi ma'ana lazama. Na farko mudminul khamri, madawami ga shan giya. Wane ne madawami ga shan giya? To, na farko shine mudminul khamri, madawami ga shan giya, wanda ya dawama ga shan giya. Wane ne madawami ga shan giya? Wanda sanda duk ya samu yana shan ta bai tuba, matuƙar baka tuba ba, to kana cikin madawama ga shan giya. Ina fa ko da ko bayan wata huɗu ko wata shidda shidda kake sha, in dai baka tuba ba. Eh? Na farko shine mudminul khamr, madawami ga shan giya. Kaga ashe kenan shan giya babban laifi ne. Yana hana mu mutum shiga aljanna da samun ni'imominta. Na biyu, wa akilur riba, da mai cin riba. Wanda ke yin mu'amala da riba, kowace irin nau'in mu'amala ce. Na uku, wa akilu malil yatimi, da mai cin dukiyar maraye bi gaira haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Akwai marayan da an ka bar maka kula da shi da dukiyarsa, babansa ya mutu ya ban mai dukiya, to kai ke kula da shi, sai ka yi ƙoƙari ka halaka dukiyar kafin ya girma. To wanda ya ci dukiyar maraye bi gaira haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, shi ma Allah ba zai sa shi aljanna ba, ba zai ɗanɗana mishi ni'imominta ba. Na huɗu, wal aqu liwalidai, da wanda ke saba ma mahaifansa, ɗa mai saba ma mahaifansa. Waɗannan mutane guda huɗu duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai sa su aljanna ba, ba zai ɗanɗana musu ni'imominta ba. Rawahu al-Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi an Ibrahim ibn Khuthaym, daga Ibrahim dan Khuthaym ibn Irakin dan Iraq. Wa huwa wahin, shi wannan Ibrahim ibn Khuthaym mutum ne mai rauni, shine illar hadisin. An abihi, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa. An jaddihi, shi ko mahaifin ya karɓo daga kakansa. An abihi, ba an abihi ba ne, an Abi Huraira. Shi kakansa shi ya karɓo daga Abu Huraira marwayacin hadisin. Sai yasa an abihi. Wa qala, shi wane ne Hakim marwayacin hadisin ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. To ko Hafizul Munziri dai da ya kawo Ibrahim ibn Khuthaym ibn Iraki ya ce wa huwa wahin, eh, mai rauni ne, amma raunin kuma ya wuce. Shi ma Ibn Hajarin, shi ma Imam al-Munzirin yayi kusuri. Domin in kace mai rauni sai mu ɗauka mai ƙaramin rauni. Wannan Ibrahim ibn Khuthaym ibn Irakin, kamar yadda Imam an-Nasa'i ya ce cikin littafi ne na Kitabud Du'afa wal Matarukin, ya ce wannan matarukul hadith ne, matarukun ne. Shi wannan Ibrahim ibn Khuthaym ibn Irakin mataruku ne. Me matsayin hadisin matarukul hadith wurin malamai? Da'ifun jiddan. Kaga ba ordinary da'ifi ba, da'ifun jiddan. To wannan kaga da'ifi ne ko? Da'ifi ne kan wannan Ibrahim ibn Khuthaym ibn Irakin, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan, domin cikin isnadin sa akwai mutum mataruki. Amma kaga Hakim saboda tasahuli, Allah ya gafarta mishi, sai ya inganta isnadin, sai ce ingantacce ne. Ga mataruki cikin isnadi, ya za a ce mai isnadi ingantacce? Allah ya gafarta mishi. To akan wannan matarukul hadis da a cikin isnadin an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jidda. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Mu kuma Allah ya nisantar da mu daga riba. Sai hadisi na gaba cewa an Abdullahi ya nimna Mas'udin radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ar-riba 73 baban aisaruha mithlu an yankiha ar-rajulu ummuhu.
Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart al-Bukhari wa Muslim. Eh? Wa rawahu al-Baihaqi min tariq al-Hakim thumma qala hadha isnadun sahihun wal matnu munkarun bi hadha al-isnad wa la a'lamuhu illa wahaman wa ka'annahu dakhala li ba'd ruwatihi isnadun fi isnadin. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce, Arriba, ribanmu dai da muke magana game da ita, ƙari ga mu'amala ta kasuwanci ko ga bashi, shine riba. Riba 73 baban, ƙofa ta laifi ƙofa 70 a gare ta na 73 baban, ƙofa 73 gare ta na laifi. Ƙofofi 73. Ƙofa ta farko ta fi sauƙi bisa ga ta biyu, ta biyu ta fi sauƙi bisa ga ta uku, ta uku ta fi sauƙi bisa ga ta huɗu, har ƙofa 73. Muna tare? Madalla. Riba tana da ƙofofin laifi daban-daban daban-daban har ƙofa 73. Aisaruha, mafi sauƙi wadda adda ƙaramin laifi cikin ƙofofin ga 73. Ta farko wadda laifinta ya fi sauƙi, ƙofa ta farko, ba ta biyu ta fi ta girma ba, ta uku ta fi ta biyu har zuwa 73. To ta ƙarshe duka mafi sauƙi ga laifi, ita adda laifi mithlu kwatancin an yanki harrajul ummuhu, mutum ya aure uwarsa. Subhanallahi, magana ta ɓaci. Nan ɗan an ka ce nikah, kalmar nikah tana da ma'ana biyu. Da wace ma'ana da wace ma'ana? Tana da ma'ana ƙullin aure, eh? Sannan tana da ma'anar saduwa. To wace cikin ma'anonin biyu na nikah za mu fassarawa? Kamar ya mutum ya ƙulla ma uwa ta aure ko kamar ya sadu da uwa ta? Saduwa, kamar yadda hadisan da za su zo baya za su nuna. Yace ar-riba 73 baban, ƙofar laifi riba tana da ƙofofin laifi har 73. Aisaruha, mafi sauƙi ga laifi wadda ta fi ɗan laifi ƙarami, mithlu ita adda laifi kwatankwacin an yanki harajul ummuhu, mutum ya sadu da uwatai, mutum ya je ya zina da uwatai. Zina da uwa ko ga dokar, ko daga dokar Allah, daga dokar Nasara, duka mutum ya yi zina da wata makusanciyarsa tana da bamba. Zina duka laifi ce, ga koce doka zina laifi ce, amma laifin ya fi girma in mutum ya yi zina da makusanciyarsa, kamar mutum ya yi zina da uwatai, ko ƙaunar uwatai, ko ƙaunar ko yaya uwatai, ko ƙaunatai, ko yatai, ko ɗiyatai, haka dai. Waɗannan ba su ne makusanta ba. To zina da su ya ko da turanci me ake kiran zina da makusanciya? Incest, madalla. Incest. Kaga incest ya fi sauƙin, ya fi muni bisa ga, ya fi muni ko ga hukunci bisa ga ordinary zina, fornication. To Allah ya tsare mu. To shine cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce riba tana da ƙofofin laifi ƙofa daban-daban. Ta farko ta 73 ta fi girma bisa ga 72, ta 72 ta fi girma har ta ƙarshe. Mafi sauƙi ga laifuffuka, ƙofa ta ƙarshe ga laifi ita ke da laifi mithlu kwatancin an yanke harjul umma, mutum ya sadu da mahaifiyarsa. Don haka abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Cikon hadisin ba iya kasa kenan ba, sai ce wa inna arbar riba irdun rajulil muslimi, mafi girman riba. Yanzu mun ji ƙofofi 73 ga riba na laifi ko? Ƙofa ta ƙarshe wanda laifinta shi adda sauƙi, shi adda laifi kamar mutum ya kwana da uwatai, mahaifiyarsa. To mafi girman riba, ƙofa ta 73 wadda ta fi girma shine irdun rajulil muslim, mutuncin mutum musulmi. Wanda yau babu abin da adda daɗin ci kamar sa, ko shinkafa da miya adarashi da nama da man shanu bai daɗin kamar ka cin har bugun gaba haka, wallahi na ci mutuncinsa, kai ƙoƙari to. Eh? Ka gani, shine Annabi ya ce wa inna arbar riba, mafi girman riba kenan, mafi girman ƙofa ga wadda ta fi laifi ga riba, ƙofa ta 73 mafi girman laifi shine mutuncin mutum musulmi, ka ci mutuncin dan uwanka musulmi.
Allah ya shiryar da mu. Rawahul Hakim, Imamu Hakim ya rawaito wannan hadisin wa qala, ya ce sahihun, hadisi ne ingantacce ala sharɗil Bukhari wa Muslim, ya zo akan sharɗin Bukhari da Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihun lagairi. Kaga ya tabbata, ta tabbata satar hajjiya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Allah ya ƙara nisantar da mu daga riba. Warawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ma ya ruwaito wannan hadisin min dariqil Hakim, ta hanyar Imam Hakim. Thumma qala, sannan Baihaqi da ya fitar da hadisin ya ce hadha isnadun sahih, wannan hadisin isnadi ne ingantacce ne. Wal matnu munkarun, amma matanin hadisin akwai nakara ciki bi hadal isnadi, da wannan isnadi. Wala a'lamuhu, Imam al-Baihaqi ya ce ban san da wannan hadisin ba illa wahaman, face kuskure ne, ina ganin kuskure ne ɗaya da cikin marwayatan hadisin ya kawo. Waka annahu dakhala li ba'd ruwatihi isnadun fi isnadin, kamar dai wani isnadi ya shiga cikin wani isnadi ga sashin marwayatan hadisi. Cikin marwayatan hadisin akwai wanda ya rikitar da isnadi, ya ɗauko wani isnadi ya saka cikin wani. Kaga mu'akhazar da aga Imam al-Baihaqi ko ga ruwayarsa, amma riwayar Bukhari da Muslim kaga ita lafiya lau take. Ba riwayar Bukhari da Muslim, riwayar farkon da ya kawo ya ce akan sharadin Bukhari da Muslim lafiya lau. To akan haka an kace ma hadisin sahihul lagairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa anhu radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ar-riba bid'un wa sab'una baban wa shirku mithlu dhalika. Rawahu al-Bazzar wa ruwatuhu ruwatu sahih. Wa huwa inda Ibn Majah bi isnadin sahihin bi ikhtisarin wa shirku mithlu dhalika. Wa anhu radiyallahu anhu ya ce shi ma wannan hadisin an karɓo shi daga sahabin ɗazu. Wane ne sahabin da ya rawaito min hadisin ɗazu? Dan Mas'udu. An karɓo shi daga dan Mas'udu yadda Allah tabbata gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ar-riba riba bid'un wa sab'una baban, ƙofa 70 da wani abu ne. Bid'u, kidan bid'u da bakin nawa zuwa nawa? Da bakin uku zuwa tara shine bid'u. Uku ana kiranta bid'u, huɗu bid'u, biyar bid'u, shidda, bakwai, takwas, har tara duk bid'u ne. To kaga nan ya ce bid'u, amma na ɗazu ya ce arriba thalathun wa sab'una, ya ayyana muna. 70 da nawa? 73. To kaga sai mu yi amfani da ɗazu fassara wannan. Arriba bid'un wa sab'una baban, riba tana da ƙofofi 70 da wani abu, 70 da nawa? 73. Ƙofofi na laifi 73, wannan tafi girma bisa ga wannan, wannan tafi girma har 73. Wa shirku mithlu zalika, ita ma shirka kwatankwacin haka nan take, ita ma tana da ƙofofin laifi 73. Wata shirka tafi wata girma. Eh? Yanzu ya zaka haɗa wanda ya yi luwaɗi da yaro gida ne da wanda ya shigo da shi masallaci? Wafi laifi? Luwaɗi, duk inda ka yi luwaɗi ka yi laifi. Amma da wanda ya yi luwaɗi da yaro hotel, ya ja yaro ya tafi da shi hotel ya yi luwaɗi da shi, da wanda ya shigo da shi cikin masallaci da daddare an yi kwana ya buɗe masallaci ya shigo ya luwaɗi da yaro cikin masallaci, wa fi laifi? Kaga wanda ya cikin masallaci ya fi. To haka, don haka duk dai laifi ne shirka, duk shirka ce kafirci ce, amma wata shirka ta fi muni bisa ga wata. Ka gani? To Allah ya tsare mu daga gare su. Rawahul Bazzar, Bazzar ya ruwaito shi, wa ruwatuhu, marwayatan hadisin ruwatu sahih, marwayata ne na Bukhari. Wa hadha inda Ibn Majah, wa huwa inda Ibn Majah, wannan hadisin ya zo gun Imam Ibn Majah bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce, bi ikhtisarin, amma a taƙaice ya ce wa shirku mithlu zalika, shirka ita ma kwatancin haka ne. Riba tana da ƙofofin laifi daban-daban, wata tafi wani yafi wani girma har 73. To ita ma shirka kwatankwacin haka, ita ma tana da ƙofofin laifi mataki-mataki har 73. To duk Allah ya tsare mu daga gare su. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ar-riba sab'una baban Adanaha kallazi yaqawa ala ummihi. Rawahu al-Baihaqi bi isnadin la ba'sa bihi. Thumma qala garibun bi hadha al-isnadi wa inna ma yu'rafu bi Abdullah bin Ziyad an Ikrama ya nimna Ammar. Qala wa Abdullah bin Ziyad hadha munkarul hadith. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ar-riba, riba 70 baban, tana da ƙofofin laifi har ƙofa 70. Yanzu ya ce 73, yanzu ya ce 70. Saɓa maƙida baya da wata illa. Riba tana da ƙofofin laifi har guda 70. Adanaha, wannan ta farko ta fi sauƙi bisa ga ta biyu, ta biyu ta fi haka dai ko adanaha, mafi ƙasƙancin ta ga laifi, wanda ta fi ƙarancin laifi cikin ƙofofin, ita ke da laifi kallazi ya ƙawa ala ummi, kamar wanda ya sadu da uwatai. Kaga shi yasa mun nace a fassara annikahun da ya zo ga hadisin ɗazu, nikahun nan bi ma'ana alwata, saduwa. Riba tana da ƙofofi 70 na laifi, mafi ƙasƙancin laifin, mafi ƙarancin laifi, kallazi ya ƙawa ala ummi, kamar wanda ya sadu da mahaifiyarsa. Rawahul Baihaqi. Imam al-Baihaqi ya rawaito shi bi isnadin la ba'as bi, da isnadi wanda ba laifi ga isnadin. Thumma qala, sannan ya ce garibun bi hadha al-isnad, amma wannan hadisi garibi ne da wannan isnadi. Wa inna ma yu'rafu, kawai ana sanin hadisin nan bi Abdullah bin Ziyad, da ta hanyar Abdullah bin Ziyad an Ikrama, shi kuma ya karbo daga Ikrama ya nimna Ammarin. Qala, ya ce wa Abdullah bin Ziyad hadha, wannan Abdullah bin Ziyad munkarul hadith, ana musu hadisin, ana inkarin hadisinsa. To a taƙaice dai wannan hadisin yana da shaida, yana da shaidu duka ma masu yawa, to a kansu an ka inganta shi. Don haka wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Muna tare. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, Allah ka ƙara nisantar da mu daga riba. Sai hadisi daga bai cewa an Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ad-dirhamu yusibuhu ar-rajulu min ar-riba a'zamu inda Allahi min 33 zaniyatan yazniha fil islam. Subhanallahi. Rawahu Tabarani fil Kabir min dariqi Ada'il Khurasani an Abdullahi wa lam yasma' minhu. Wa rawahu Ibn Abi Dunya wal Baghawi wa ghayruhuma mawqufan ala Abdullahi wa huwa sahih. Wa lafdhul mawquf fi ahad turuqihi qala Abdullahi ar-riba 72 huban asgaruha huban kaman ata ummuhu fil islam. Wa dirhamun min ar-riba ashaddu min bid'in wa thalathina zaniyatan. Qala wa ya'dhanu Allahu bil qiyam lil barri wal fajiri yawm al qiyamah illa akila riba fa innahu la yaqumu illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Subhanallah. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ibn Salamin, babban malamin Yahudu kenan. Madina, duk Yahudawan Madina ba wanda suke ji cikin malamansu kamar Abdullahi bin Salamin. Allah ya taimaka mai ya haddace attaura ga kai. Ana nan sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya zo Madina. Abdullahi bin Salam ya ji labari ya ce, to ai mu ba mu musun manzon ƙarshe tunda littafan mu sun zo da albishir da manzon ƙarshe. Sai dai kuma ai akwai siffofin da littafan mu na sa da mara, ku bari mu zo mu da an malamai mu iskan mai. In ya cika waɗannan siffofin me zai hana mu yi imani da shi? Abdullahi bin Salam ya taya sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya ma manzon Allah tambayoyi, manzon Allah duk ya ba da amsa, ya tabbatar da shi ne. Yana gani ne ya gano shi ne. Sai ya ce to zan musulunta amma ƴan uwana suna da matsala. Ƴan uwanka su ya ce Yahudawa mutane ne masharranta, masharranta sun iya sharri. Yau Madina ba wanda suke ji kamata, amma yau sun ka samu labarin na shiga wannan addinin naka, zo ka ji kazufan da za a yi mini. Ya ce a wannan ai bai da matsala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a kira mai Yahudawan Madina, shugabannin. An ka je an kira su, sai ya buɗe wani ɗaki, sai ya sa Abdullahi bin Salami ya kulle. Ba san Abdullahi Salami yana ciki ba.
Da sun ka taru gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ya ku Yahudawa, sun ka ce na'am. Me za ku ce game da wani ɗan uwanku Abdullahi bin Salamin? Ah, sun ka ce a Abdullahi Salamin ai manya ɗiyan manya kenan. Manya ɗiyan manya. Duk garin Madina ba wanda muke ji kamar sa. Kuma ba wai shi ya ɗauki abin da sama ba, haka iyayensa suke. Malami ne ɗan malamai, mutumin kirki ɗan mutanen kirki. Manzo Allah ce madalla. To yanzu me za ku ce ‘yan Abdullahi bin Salami ya shiga wannan addini nawa? Sun ku ce Allah ya tsarai, Allah ya kare shi ga bakin bani. Me yake da ya ce a'a, wai ina tambaya ku yanzu da Abdullahi bin Salam zai shiga wannan addini na musulunci, me za ku ce? Sun ku ce ba yadda za a iya shiga. Sai manzon Allah ya buɗe ɗaki, Abdullahi bin yana fitowa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Sai sun ka ce sharruna wa ibn sharrina. Shi ne mafi sharri, ɗan ɗan mafi sharri, da ni da uwaye ne duk an buge. To yahudanci kenan. Eh? Sanda duk baka tare da su, to kai da mutuncinka da dukiyarka da rayuwarka ma duka halal ne a ci. To Allah ya shiryar da mu. To kaga shi kan dai yan musulunta ya jefa masa ƙodago ya huta da ƙuda, ya zo ya bi manzon Allah. Bai mutu ba sai da manzon Allah ya baya certificate ta shiga aljanna. Wata rana yana tafiya sai manzon Allah ya ce kuna son ku ga ɗan aljanna yana tafiya da ransa? Ya ce ku kalli Abdullahi bin Salam, ɗan aljanna ne. Inda ya tsaya kare yahudancin fa, dan zai yana wuta. To Allah ka shiryar da mu. To an karɓi wannan hadisin daga wannan babban malami Abdullahi bin Salam, yarda Allah ta tabbata gare shi. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, shi kuma ya karɓo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, manzon Allah ya ce ad-dirhamu, dirhami ƙwaya ɗaya, ƙwandala ta azurfa shine dirhami. Dirhami ɗaya yusibuhu ar-rajulu, da mutum ya same shi minar riba, daga mu'amala ta riba, dukiyar riba, a azamu inda Allah, ya fi girman laifi wurin Allah min 33 zaniyatan, daga zina 33. Subhanallah. Ku diba girman zina ya ku musulmi. Zina ƙaramin laifi ne ko babba? Babban laifi ne, Allah ya tsare mu daga zina. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ka samu dirhami guda gara ka yi zina 33. Zina ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 20, 30, har da ka yi zina sau 33 ya fi sauƙi bisa ka ci dirhami guda na riba. Subhanallah. Amma kuma masu cin riba yanzu su ba su ma ɗauka laifi suke yi ba. Yawa ne mai laifi? Ma'aikacin gwamnati. Ma'aikacin gwamnati. In yanzu ka te kai iskan akwai ɗan kasuwa da kila makwabcinka ne ko abokinka ne ko kuna dai da mu'amala, ya san ma'aikaci yake. Da Allah tuwahi na sun tsuwa, ina son bashin shadda, ya baka bashin shadda akan ka biya cikin wata 2 ko 3. Ka zo kan ba tela ya ɗinka ma, kana sa a kaga ɓarawo di ba ji tuwayen da ya sa ɓarawo ɓarawo. Amma su wane ne ke cin riba? ‘Yan kasuwa. Amma ba mai ganin ɗan kasuwa ce kaga ɓarawo ɗan cin riba. Su da akoban ba mai laifi illa ma'aikacin. Shi yasa ƙasƙanci ne aikin gwamnati. Duk wanda Allah ya buɗa mai aiki ba abin ƙwarai ba ne. To mu tafi, kada a ce na zan ɗan Boko Haram kuma. Duk wanda adda abin da yake yi, ba ku ganin lokacin da ina aiki, ɗan waya na kama wayan zakara. Amma da ba aiki yanzu ba ku ga na yi ƙiba ba. Kwanakin baya sai an ka aiko mai an ka ce za a ɗauki malaman makaranta in ba an bani mutum huɗu. In kawo sunayen mutum huɗu, sai na ba da sunayen wasu. Wani da ya amsa albashi na farko sai an ka biya, sai wani ya zo min da shi ga hannu. Ya ce mallan gasu, ni ce mina na, ya ce albashin muna, ni ce nawa, ya ce 37,000, ni ce mi za ka yi da su? Kwana 30 a baka 37,000, kaga kullum to 37,000 yau ko jariri suna isa. Allah na tuba, kuma su haka za su rayuwa da 37, 37,000. Ya za a yi to ba aikacin gwamnati bai ci bashi ba, bai zan turun bashi ba.
Kuma yanzu akan albashin nan na 37,000 da wata ƴar uwa da aka ƙauye da wani kawu duk ɗaukar suka yanzu albashi yake amsa ya taimaka musu da. Eh? Kowa ai wanda yanzu albashi yake amsa. Ba san albashin daɗin takaici ne ba kawai. To Allah ya shirya da mu. Madalla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ad-dirhamu dirhami kwandala guda yusibuhu rajulu da mutum ya same shi minar riba na riba a'azamu inda Allah ya fi girman laifi wurin Allah min 33 zanatin daga zina 33. Yazniha da mutum ke yin zinar fil islam cikin musulunci. Bayan ka musul kana musulmi ka te ka yi zina har sau 33, to laifin da zaka tara ya fi sauƙi bisa ka ci kwandala guda ta riba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, riba kan ta ɓaci. Rawahu Tabarani fil Kabir, Imamu Tabarani ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Kabir min dariqi Ata'il Khurasani, ta hanyar Ata'ul Khurasani an Abdullahi, shi Ata'ul Khurasani shi ya karbo daga Abdullahi dan Salam, wallam yasma' minhu, sai dai bai ji hadisi daga Abdullahi bin Salam ba. Don haka akwai me kenan cikin isnadin? Akwai inqida'i tsakanin Ata'ul Khurasani da Abdullahi bin Salam. To akan wannan inqida'i sai an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Cikin isnadin sa akwai inqita'i. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ko bai inganta ba, wa'in za su biyo bayan sun inganta. Warawa Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ma ya ruwaito shi, wal Bagawi da Imam al Bagawi wa ghayruhuma da wasunsu, mawqufan ala Abdullahi, mawqufi ga shi Abdullahi bin Salam, bai ce manzon Allah ya ce ba. Kaga na dazu marfu'i ne, ya ce manzon Allah ya ce. To da Imam Ibn Abi Dunya da Imam al Bagawi da wasu malamai ba su ba sun ruwaito wannan hadisin, amma an tsaye sun tsaye da magana ga Abdullahi bin Salamin, magana Ibn Salamin ce ba ta annabi ba ce. Wa huwa sahihu. Hafiz al-Munzir ya ce wannan kuma shi a abin da ya tabbata, ba shi ka ingantar da hadisin ba, a'a, cewa maganar ba ta manzon Allah ta ba, ta Ibn Salamin ce yafi inganci. Wa lafdul mawqufi, lafazin mawqufin fi ahad durqi, ga ɗayan hanyoyin da ya zo, ga yadda ya zo nan. Ƙala Abdullahi bin Salamin marwayacin hadisin ya ce arriba 72 huban, laifi mataki 72 ne. Asgaruha mafi ƙarancinta, mafi ƙaranci ga laifi, asgaruha huban mafi ƙarancinta ga laifi, kaman ata ummuhu, kamar wanda ya zo ma mahaifiya ta fil islam cikin musulunci. Kana musulmi ka zo ka yi zina da mahaifiyarka, to shine mafi karanci, shine mataki na ƙarshe na karanci na laifin abin nan. Wa dirhamun minar riba, dirhami kwandala guda na riba, ashaddu yafi tsananin laifi min bid'in wa thalathina zaniyatan, daga zina 30 da wani abu, kamar zina 33. Ƙala kuma Abdullahi bin Salamin dai ya ce, waya azanullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi izini bil qiyami da yin tsaye, yin tsayuwa, lil da zai yi izini ga mai da'a wal fajiri da fajiri yawmal qiyamata, kowa za a yi mai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Allah zai yi izini ga duk bayi ne gaba ɗayansu, da masu da'a da fajirai, duk za su tsayu su fuskanci Ubangiji a yi hisabi. Illa akilar riba, sai dai mai cin riba, shi kan ranar nan kafafunsa ba su yi mishi. Fa innahu, shi kan mai cin riba, la yaqumu, ba zai tsayu ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al face kamar irin yadda wanda shaydan sun ka rikitar da shi saboda shafuwa ta da shayadinu sun ka yi. Kaga wanda shayadinu sun ka shafa, nace muku mai farfadiya, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, to haka mai cin riba zai tashi gobe kiyama. Da mai shan giya da mazinaci da wane ne duk za su tsaya akan kafafunsu gobe kiyama lokacin da za a hisabi. Amma mai cin riba bai iya tsayi, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, kamar yadda Qur'ani ya ce, je ba na karanta muku ba, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Nasi ne na Qur'ani. Eh, to ka gani, duk da yake wannan shi ma da'ifun ne mawqufun. Me illar sa? Illar na farko shi ya illarsa, duka dai an karɓo su ne daga Ata'ul Khurasani, shi ko shi ya karɓo daga Abdullahi bin Salamin. To bincike ya tabbatar da cewa Ata'ul Khurasani bai ji hadisi daga Abdullahi bin Salamin ba.
Kaga kenan akwai inqita'i cikin isnadin. To akan wannan inqita'in da riwayar farko marfu'iya da wannan ta biyu mawqufiya duka an ka da ifanta su domin akwai inqita'i. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Warawa Ahmad bi isnadin jayyidin an Ka'ab al-Ahbar qala la an azniya 33 zaniyatan ahabbu ilayya min an akula dirhama riban ya'lamu Allahu anni akaltuhu hina akaltuhu riban. Subhanallahi. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya yo riwaya cikin littafinsa al-Musnad bi isnadin jayyidin da isnadi mai kyau an Ka'ab al-Ahbar daga Ka'ab al-Ahbar. Wane ne Ka'ab al-Ahbar? Shi ma irin Abdullahi bin Salamin ne, babban malami ne da cikin malaman Yahudu. Shi ma Allah ya buɗe kirjinsa ya musulunta. Imam Ahmad ya ruwaito cikin littafinsa da isnadi mai kyau daga Ka'abul Ahbar qala, Ka'abul Ahbar ya ce, la'an azniya, ni Ka'abu sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in yi zina 33 zaniyatan, zina 33. In yi zina da wannan mata, gobe in yi zina da wannan, gobe in yi zina da har 33. In yi zina 33 ahabbu ilayya, yafi soyuwa zuwa gare ni min an akula daga yanci dirhama riban, dirhami kwandala guda ta riba. Subhanallahi. Ya alamu Allah, Allah yana sani anni akaltu, cewa na ci riban nan hina akaltu, lokacin da ci shi riban matsayin riba. Allah yana sani cewa riba ta ni ci. To da in ci kwandala guda, dirhami guda na riba, na fi son in zina 33, ya fi min sauƙi. In wancan bai inganta ba, wannan ya tabbata, wannan sahihun mawqufun. Kaga dama bai ce annabi ya ce ba ko? Madalla, ya ce ahabbu ilayya. Sahihi ne mawqufi. Kaga maganar dai tana da kamshin gaskiya kenan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa an Abdullahi bin Hanzala gasilil mala'ika radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dirhamu riban ya'kuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zaniyatan. Rawahu Ahmad wa Tabarani fil Kabir wa rijalu Ahmad rijalu sahih. Subhanallahi. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Hanzala. Wani Hanzala gasilil mala'ika, wanda mala'iku na yi wanka. Kwanaki na ba ku labarin wannan bawan Allah ko? Sai da ni kuskure, ni ce ga yaƙin Badar, ba yaƙin Badar ba ne, ga yaƙin Uhud ne. Lokacin da annabi ya yi gangami a fita zuwa Uhudu, Hanzala ya kwana da mai ɗakinsa, ya kwana da janaba. Safiya na yi annabi ya yi gangami, to daɗa, a fita a fita. Ya ɗebi ruwa ya shiga ya yi wanka, ya wanke ɓarin kansa sai ga hargowa mutane a fita, sai ya fasa wankan. Ya sa tufafinsa kawai ya ɗauki kan sakalinsa ya bi manzon Allah sallallahu alaihi haka nan da janaba. Yana zuwa kuma yana cikin wanda Allah na karrama da yin shahada. Shine manzon Allah bayan yaƙi ya lafa an ɗauko gawar Hanzala yake tambayar sahabbai wa an da labarin Hanzala. Kowa bai da an ce a tambayi matarsa me ya faru, ya ce manzon Allah ce na ga mala'iku suna yi mishi wanka. Mala'iku suna yi mishi wanka. Sai an ka tambayi matarsa ya tace eh wallahi janaba ta kama shi kafin yayi wanka ya ji harguwa yana gudun kada mutane su tafi ya makara a bashi baya. Sai ya fasa wankan ya ɗauki kan sakalinsa kawai ya bi manzon Allah. Don haka da janaba ya fita ya ce to shine lalle na ga mala'iku suna yi mishi wanka. To da bakin sannan sai an ka sami shi gasilul mala'ika, wanda mala'iku sun kawa wanka. In niyya mala'iku su yi ma wanka. Allah ya shirya da mu. Yaro ai da ganin birni ya fi ya san ya fi garin su. Da ganin waɗanda bayan Allah kai ka san sun wuce ka. Amma kuma saboda rashin arziki da rashin imani da rashin mutunci sai ka ji suna sukar su. Ni kullum abin da ka tunani ka soki mutumin da baka cin mai ba ga nagarta. Me wannan ke nufi? Hasada da rashin mutunci. Sukar wanda daraja ta kasan ta fita ka. Yanzu a buɗe ƙofar aljanna ga ka ga sahabi. Don Allah kana shiga? A sai ka ce mai Allah san bene wuce. To Allah ya shirya da mu. Allah ya ƙara musu yadda. To an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Hanzala. Wani Hanzala gasilil mala'ika, wanda mala'iku sun kawa wanka, radiyallahu anhu ma Allah shi yadda da su da ɗan da uban dot sahabbai ne kenan. Ƙala Hanzala gasilul mala'ika ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, Dirhamu riban, dirhami kwandala guda ta dirhami ta riba, ya kullu rajulu da mutum ya ci shi, wa huwa ya alamu, yana sani cewa riba ce, ashaddu tafi tsananin laifi min 36 zanatin, daga zina 36. To in wancan bai tabbata ba, wannan tabbatacce ne. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi wa Tabarani da Tabarani fil Kabir, cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Wa rijalu Ahmad, rijal ɗan Ahmad rijalu sahih, rijal ne na Bukhari. Haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Kaga waɗancan in ba su tabbata ba, hadis riwayoyin Abdullahi bin Salamin da marfu'iya da mawqufiya duk ba su tabbata ba ko saboda inqita'i. To wannan hadisin Abdullahi bin Hanzala shi ya tabbata, hadisi ne sahihi. Ashe kenan magana ta tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum yayi zina har 36, mace ɗaya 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 har mata 36 ka yi zina da su, to ya fi sauƙi bisa ka ci ƙwandala guda ta riba. Kaga ashe kenan dangane da wannan hadisin, da riba da zina wafi girman laifi? Riba ta fi girman laifi nesa. Allah ya tsare mu daga gare su duka, tsare mu daga zina, ya tsare mu daga riba. Don haka ya ku jama'a, ku yi anniya da riba. ‘Yan kasuwa can an kai samun riba, ku yi anniya da riba. Allah shi kare mu. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullahu ta'ala ya ce Hanzala walidu Abdullahi, shi Hanzalan nan wanda yake mahaifin Abdullahi, an Abdullahi bin Hanzala. Hanzalan nan, sahabin nan Hanzala mahaifin Abdullahi, luqiba, an yi mishi laƙabi bi gasilil mala'ika, da wanda mala'iku sun kai mawanka, la'annahu kana yawma Uhudin junuban, domin ya kasance ɗauke da janaba ranar da an kai yaƙin Uhud. Wa qad gasala ahad shiqai ra'sihi, ya ɗebi ruwa ya je yayi wankan janaba, ya wanke ɓare guda da cikin ɓare biyu na kansa. Fallan ma sami alhaya, da ya ji hargowa ta mayaka za a fita, kharaja, sai ya fasa wankan, ya saka tufafinsa, ya ɗauki kan sakalinsa kawai ya fita. Fasta shahada, ya tai kuma sai ya samu shahada. An haka shi, ka ko da an haka shi yana janaba ko? To shine mala'iku, manzon Allah ce na ga mala'iku suna, sai mala'iku sun ka ɗauka suna mai wanka, sun ka wanke mai janaba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce laqad ra'aytul mala'ikatu tughsilu, na ga mala'iku suna yi mishi wanka. To akan haka kuma wannan kissa ingantacciya ce, hadisi ne sahihi. Albani ma ya kawo cikin Irwa'ul Ghalil ya tabbatar da shi. Ya tabbatar da ingancin sa cikin Irwa'ul Ghalil. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, su kuma Allah ya ƙara yadda da su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce haƙiƙa na ga mala'iku suna yi mishi wanka. Ka gani. Don haka ya kai ko bai kai ba? Ya kai. Allah shi ƙara yadda da su. Sai hadisi na gaba ya ce waruwaya an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa dhakara amra riba wa azzama sha'anahu wa qala inna ad-dirhama yusibuhu ar-rajulu min ar-riba a'zamu inda Allahi min al-khati'ati, a'zamu inda Allahi fil khati'a min 36 zaniyatan yazniha ar-rajulu wa inna arbar riba irdu rajulil muslimi. Rawahu Ibn Abi Dunya fi kitab adh-dhamm al-ghiba wal Baihaqi. Warwaya sai ya zo da shi da siga ta tamridi don ya ma ishara hadisin yana da matsala. Eh, yana da matsala amma an gyara. Eh? Me gyaran da an ka samu? Ya samu wasu hadisai daban banci na waɗanda za su yi mai shaida. An ruwaito wannan hadisin daga Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Qala, Anas ya ce khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi mana huɗuba, fa zakara amran riba, cikin huɗuba sai ya ambaci al'amarin riba. Wa azzama sha'anahu, ya girmama sha'anin riba, ya tsawatar. Wa qala, cikin huɗubar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dirhama, lalle dirhami guda, kwandala guda ta azurfa shine dirhami. Kwandala guda, dirhami guda na azurfa, yusibuhu rajulu, da mutum ya same shi minar riba, na riba, mu'amalar riba, a azamu inda lafi, yafi girman laifi wurin Allah, yafi girma wurin Allah fil khati'a, ga laifi, min 36 zanatan, daga zina 36. Dirhami guda da mutum ya same shi ga mu'amalar riba, to ya fi girman laifi daga zina 36, ya zini har rajulu, da mutum ya aikata zinat. Wa inna arbar riba, mafi girman riba, irdo rajulil muslimi, mutuncin mutum musulmi.
Subhanallahi. Rawahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya rawaito shi fi kitab Dhammil Giba, cikin littafi ne da ya samu Dhammul Giba, zargin giba, wal Baihaqi da Imam al Baihaqi. Wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To yana ganin mu tsaya nan ko? Kai, subhanallahi, riba dai ba ta da kyawu. To Allah ka raba mu da riba, Allah ka ciyar da mu daga halalinka, Allah ka ba mu dukiya mai yawa mai albarka ta halal. Mu tsaya nan. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da hunka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.